Farko yana tambaya akan hadisin mutane uku da suka shiga kogo, kogo ya rufe da su, kowa ya tawassuli da mafi kyan abin da yake yi na ayyuka, Allah kuma ya karɓi addu'ar su ya buɗe musu wannan kogo suka fito. A ciki akwai wanda yake cewa Allah ya ka sani nakan zo da abin sha wanda zan ba wa iyalaina, ‘ya'yana suna kuka ba zan ba su ba har sai na ba wa iyayena, suna bacci sai sun tashi suna ba su sannan in ba wa ‘ya'yana. Na san da wannan hadisin kuma na san watakila zai zo kwakwalwar wani lokacin da nake faɗa. To duk da dai ba maudu'in ne muke tattaunawa ba, shi yasa mutum ba zai faɗaɗa ya yi ta kawo wasu abubuwa ba. A maudu'in ciyarwa wa za a fara da shi sannan wa, wannan maudu'i ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bayani sa. Ba malami ba ne yake bayanin wa ya kamata. Annabi yana cewa ibda bi nafsika thumma biman ta'ul. Man ta'ul su ne iyalanka, iyalai su ne matarka da 'ya'yanka. Sai hadisin da muka karanta, hadisin Abu Huraira da ya ce tasaddaq bihi ala nafsika thumma ala zawjatika. To sannan akwai wata riwaya da Annabi sai ce ibda bi nafsika thumma bi ahlik. Saboda haka hadisai ne wanda sun zo ba ɗaya ba ba biyu ba, wanda suke nuna cewa inda a ce ga wani abu ba zai isi duka ba sai mutum ɗaya tak, to wa za ka fara shi ne kanka. In kuma daga naka sai na mutum ɗaya tak, to wa za ka ba shi ne ita ce matarka. Wancan in ka kula hadisin alghar ba wai abin ba zai ishe su ba ne, ana neman wa za a ba wa za a hana, zai ishe su gaba ɗaya. To amma dai yana fara gabatar da bawa iyayen abin nan iyayensa ne sannan 'ya'yansa. So ba magana ce ta wannan shi kadai zai isa 'ya'yansa ba ne amma ba zai ishi iyayensa ba. In ya ba 'ya'yansa ba su samu ba, ko in ya ba iyayensa 'ya'yansa ba za su samu ba. Saboda ba shi ake magana ba. Sannan kuma hadisin ba ya zo ne a siyaƙin tartibin ciyarwa wa za a fara da shi sannan wa za a fara da shi ba. Ya zo ne a cikin bayanin kissa. Wannan kuma inda annabi yake magana yana magana akan ciyarwa. Saboda haka wannan ababin da ake magana akan sa nassin ya zo, wancan kuma ababin hikaya ne. Sannan yana ba da labarin abu ne na Banu Isra'ila. Ba zai yiwu ba ya zan a Banu Isra'ila hukuncin ya sha bamban da na musulmi? Zai yiwu. Saboda haka abin ba ma ba cin karo. A fitar da zakka ka ce ka ba ma wanda kake bi bashi sannan ka ce ya dawo da shi, ko kuma ma kawai ka gaya masa na fidda zakka na baka amma na riƙe a matsayin kuɗin da nake binka. Wannan ba zakka bace. Wannan ba zakka bace. Inda zaka koma tafsirin suratul baqara, ina jin tafsiru ayatud dain, mun yi dogon magana akan wannan fuskoki da dama, wajen fuskoki 8 wanda suke tabbatar da cewa wannan zakkar ba haka take ba, wanda duk wannan zakkar bai yi zakka ba. Allah subhanahu wataala ya ce khudh min amwalihim sadaqa. Sannan Allah subhanahu wataala cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Saboda ita zakka fitar da ita ake. Kai lokacin da ka riƙe a matsayin zamiya baka fitar ba, ko ka fitar baka fitar ba. Fitarwa kuma in ka fitar ta tafi gun talakan. Abin da yasa aka ce ka fitar ka bashi dan ka taimaka masa, ka taimaka masa da abin da zai ci a lokacin. In kai zamiya to kanka ka taimaka ba shi ba. Yawanci masu irin wannan sai sukan yi ne ga bashin da suka san ba zai fito ba, to da su yi asararsa gara zakka ta yi asararsa. Saboda ka gara ya cire a cikin zakka ya maida wa kansa. Saboda ka shi kansa ba zai ji ɗanɗanon cewa ya yi zakka ba, ya ji cewa kawai wata asara ce da yake gudun yake ga za ta same shi, bara ya toshe ta da dukiyar zakka. Saboda haka ba zakka ba ce. Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam cikin littafinsa Al-Amwal ya yi magana mai tsawo akan wannan mas'ala, kuma akan ta muke fatawa. Saboda haka duk mutumin da zai yi zakka ya ɗauka ya bayar, shaka ya fitar ya bayar, ba ya kawai ya fitar ya riƙe ba, wannan ba zakka ba ce. Sai mai tambaya ta uku cewa kyautatawa maraya sai ka yi masa kamar abin da kai wa 'ya'yanka. Wannan ba sharaɗi ba ne, ba inda aka sharɗanta haka. Kyautatawa shine kai masa abin da za ka share masa hawayensa, abin da zai yi murna, abin da zai ji daɗi. Kuma kowa yana yi gwargwadon ikonsa, amma ba a ce sai abin da za ka yi wa 'ya'yansa sannan sai za ka yi. In ka yi haka to ka kyauta fiye da yadda ake tsammani, amma in hakan ba ta samu ba, ba a cewa ba kyautatawa ba ce, ko ba za ka samu ladan wanda ya kyautatawa maraya ba.
Tambaya ta huɗu, mai mutumin da yake magana Abdul Muhsin, an ce Al-Muhsin yana daga cikin sunayen Allah, to za a iya sa mutum Muhsin? Na'am, za ka iya sa mutum Muhsin, amma babban da alif da lam, baka ce Al-Muhsin, amma za ka iya kiran shi Muhsin. Wannan ya halatta, suna ne da ana kiran bahaluki da shi, ana kiran, amma wanda yake mai alif da lam, wannan yana nufi mai cikakken ihsani, babu wanda yake da wannan sai Allah. Saboda haka ba ka kira mutum Al-Muhsin ba, amma za ka iya kiran shi Muhsin. Sannan maganar ciyarwa za ka yi ko ka ɗauki dukiyarka bayan in za ka yi sadaka, wanda za ka duba maslahar wanda za ka yi wa. Idan ya zanto mutum ne mai hankali, mai wanda ya san abin da yake, ɗauki ka ba shi dukiyar, shi kuma ya fi sanin me yake da buƙata da zai yi, sai ya yi da dukiyarsa yadda ya ga dama, tunda dukiyar tasa ce. In kuma ka kula cewa wani shagiri-giri ne haka, bai da wani cikakken hankali, in an bashi ma zai je ya yi wasu abubuwa na ya banzatar da dukiyar, kuma ga iyali yana tare da su, sai ka so abincin ka masa. Saboda haka za ka yi abin da ya fi zama maslaha ga shi wanda za ka taimakawa da dukiyarka. Wannan shine ina jin tambayi biyar. To ba zan iya ce maka a'a ba. Mai cewa an kawo abinci ga ƙanana ga manya, ga waɗannan sun yi azumi manya, ga ƙanana ba su yi azumi a sanar buƙata. Na san a ɗabi'a babba ya fi jure yunwa a kan yaro ƙarami. Yunwa ta fi cutar da yaro ƙarami. Inda za a ƙaddara wannan yanayin da kake faɗa cewa ga abinci, wannan ya yi azumi babba, wannan kuma ƙarami bai yi azumi ba, amma ko yunwa ta ishe shi, to shi kenan shi babban yana iya haƙuri ya bar wa ƙaramin, ko ya ɗan samu abin da zai kai cikinsa ya sauke azuminsa, sai ya bar wa ƙaramin in har ta kai cewa abincin ba zai ishe su duka ba. Amma dai ƙa'ida ta farko, idan abincin mallakar babban ne, mallakin babban ne, to abin da annabi ya ce ibda bi nafsik. Ko jirgi aka shiga ana faɗar hanyoyin kare kai, in wani abu ya sa, sai a ce ka fara da kanka sannan ka sawa yaron da yake kusa da kai. Saboda in kai baka ƙoshi ba ko ka shiga wani hali, to babu kuma da zai nemo shi da yaron daman ba nema zai ba. Amma in kai ka samu ɗan ƙarfi ƙarfinka, to kana iya fita ka nemo wa yaron. Saboda haka ana duba duk wannan. Sai mutumin da yake da kayayyaki da ya saye su da jimawa da farashin dala mai ra'usa, yanzu kuma dala ta tashi, kuma ya fito da kayansa yana sayarwa da dala mai tsada. To shi a babin kasuwanci duk abin da kake mallakinka ne, shari'a ba ta hana ka ka sayar da shi yadda kake so. A shari'ance ba a yi ma mutum doka ba aka ce in yana da kaya tsofaffi ya sayar da su da tsofaffin da tsohon farashi, babu wannan a hukunci. Mallakin mai kaya yadda ya ga dama, in ya ga dama ya tsula kuɗi, ya ga dama ya rage kuɗi, in ga dama ya bayar kyauta. Abinda shari'a take kira kullum gare shi shine tana kwaɗaitar da ɗan kasuwa ya tausaya, ya sauƙaƙa, don shi ma Allah ya sauƙaƙa masa. Abinda shari'a kuma wannan babi ne na kwaɗaitarwa, ba babi ne na ilzami ba. Kowa shi ya san maslaharsa. Idan ya san cewa abinda Allah zai bashi ya fi abinda zai samu na riba, ba zan ce ƙazama ba, tuna a shari'a duk riba ba ƙazama. To duk abinda zai samu na riba mai yawa, abinda Allah zai bashi ya fi wannan. To sai ya kyautata don shi ma ya samu kyautatawa daga Allah. Wannan ana kwadaitar da shi akan haka, kuma ana nuna masa cewa in yana haka man albarka za ta shiga dukiyarsa ta yi yawa, akan ya riƙa tsawwalawa, shi ma kuma ba zai samu sassauci daga Allah ba subhanahu wataala cikin lokacin da yake neman sauƙi daga wajensa. Amma ba a cewa abin da ya samu a lokacin haramun ya samu, ba za a ba, shari'a ba ta faɗi wannan ba. Na'am.